Don haka ba za mu taɓa goyon bayan abin da yake faruwa a yanzu ba na cewa ƙasar Amerika da Isra'ila su haɗa kai akan su kai hare-hare ƙasar Iran, wanda in abin ya shafi Saudiya, ba ma fatan haka, to ita ma sararin samaniyar ta za ta rufe. Kaga magana umara, hajji, waye waye, shikenan. To wani abin da yake faruwa a yanzu a Gabas ta Tsakiya na hare-haren da Yahudu da waɗanda suke taimaka musu suke kaiwa ƙasar Iran, kada mu ɗauka manufarsa shine kawar da gwamnatin Iran kaɗai. Wannan wata manufa ce da ita ake faɗa a zahiri, amma abin ya wuce ƙasar Iran ita kaɗai. Kusan abu ne da yake da alaƙa da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Tunda sun daɗe suna magana cewa sai sun canza taswirar Gabas ta Tsakiya a yadda take ɗin nan da yadda ƙasashen suke, ba haka suke so su gansu ba. Suna son su ga sun yi galgala ƙasashen, sun daddatsa su, sun yi musu gunduwa-gunduwa, ta yadda ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya za ta dawo ta zama al'ummomi, ta zama ƙasashe, da wutar tarzoma a tsakaninsu. Kuma in ana son a cimma wata manufa, za a iya haɗa faɗa a tsakaninsu. Mun ga yadda suka ɗauko matakai ɗaya bayan ɗaya. Sudan an raba ta gida biyu, kuma ana ta ƙoƙarin yanzu a raba ta gida uku. Mun ga yadda Yaman, Iran, duk da cewa muna da gagarumin saɓani da su da ya shafi aƙida, hari a gidansa, a ci zarafinsa saboda shi ba musulmi ba ne, ka goyi baya, dole ba karantarwar addini ba ce. Don haka ba za mu taɓa goyon bayan abin da yake faruwa a yanzu ba na cewa ƙasar Amerika da Isra'ila su haɗa kai akan su kai hare-hare ƙasar Iran daga ciki, amma ba 'yan ƙasar ba da za su yi sha'awar abin da yanzu yake faruwa na hare-haren nan da ake kaiwa. Ni na tabbata inda akwai yadda ƙasashen nan za su yi wajen su dakatar da wannan hare-haren, za su yi. To amma babu wani abu a hannunsu da za su iya yi. To kuma abin da shi Netanyahu daman yake so kenan, idan ya taɓa Isra'ila, ita kuma za ta mayar da martani. Martaninta ba zai taƙaita akan Isra'ila ba kaɗai, za ta kai martaninta akan dukkan wani wuri da ta san cewa akwai wata maslaha ta Amerika a wajen. Yanzu kuwa a duniya irin da babu maslahar Amerika kaɗan ne. Don haka ƙasashen Larabawa za su zamo daga cikin target, kuma abin da ya faru kenan. Ana kai hare-haren farko, abin da Iran ta yi, ta kai hare-hare ƙasashen Larabawa, ta kai hari Qatar, ta kai hari Kuwait, ta kai hari Bahrain, ta kai hari abin nan Imarat, United Emirates, Arab Emirates, ta kai hari abin nan Jordan. To kuma na san za ta ci gaba da faɗaɗawa, wanda su kuma waɗannan ƙasashe dukkansu ƙasashe ne da su ma ba za su yarda cewa a riƙa kai masa hare-hare ba, tunda abu ne, hari ne in aka kai ba wai zai taƙaita akan wanda aka kai harin kansa shi kaɗai ba, abu ne da tartsatsinsa zai watsu ya shafi wanda bai ji ba bai gani ba. Hukumomin ba za su sa ido ba, saboda haka su ma ƙarshe za a ja su su shiga faɗan, wanda shi ne abin da Isra'ila take so kenan. Ina za mu yi maraba da wannan abu ko kaɗan? Yanzu ƙasashe da yawa sun rufe sararin samaniyarsu daga tashin jirage na fasinjoji na farar hula, wanda in abin ya shafi Saudiya, ba ma fatan haka, to ita ma sararin samaniyar ta za ta rufe. Kaga magana umara, hajji, waye waye, shikenan. Wanda suka je umara kuma shikenan za su koma 'yan gudun hijira, babu hanyar dawowa. A yau ɗin nan wasu sun tashi kuma sun tafi umara. To da zarar aka rufe sararin samaniya, jirage ba sa tashi, to kaga waɗanda suke nesa sai sun yi amfani da jirgi don su shiga ƙasar su yi ibada, to shikenan abin ya shafe su. Sannan security ƙasashen da tsaro na ƙasashen zai ƙara lalacewa.
Domin yanzu ko da ka a ce an rusa gwamnatin Iran, to sai an gwammace gwamnatin da take ci a yanzu akan wadda za ta zo nan gaba. Domin in ba a yi sa'a ba, ƙarshe yaƙin basasa ne zai ɓalle a ƙasar. Kada mu manta, ƙasar Iran ƙasa ce da take da ƙabilu daban-daban. Bayan Farisawa, wanda su ne masu mulkin ƙasar, akwai ƙabilar Lur, su ma suna nan a Arabistan. Akwai ƙabilar Larabawa, su ma a Arabistan. Akwai ƙabilar Kurdawa a Karman Shah. Akwai ƙabilar abin nan Balush da su kuma suke Balushistan. Duk suna nan a cikin yankin Iran ne. Kuma kowace ƙabila a cikin ƙabilun nan suna da sojoji, abin nan mayaƙa malishiyat, suna da su da makamansu. A shirye suke duk sanda abubuwa suka rikice, kowa ya ɗauko makami shi a shiga faɗa. To gaba ɗaya ƙasa ce za ta hargitse. To in ƙasar ta hargitse, to duka sai ta yi tasiri a ƙasashen maƙota gaba ɗaya. Zaman lafiya ba zai samu ba. Yana daga cikin abin da ya hargitsa mana zaman lafiyar ƙasarmu rikicin Libya da shigar makamai hannun mutane, kowa da kowa aka riƙa shigo da makamai ana sai da su arha banza. Mutane suna sayan muggan makamai wanda Ƙazzafi ya tara. To da zarar ƙannan ƙasar ta Iran da take babbar ƙasa ce, kuma take da waɗannan ƙabilu daban-daban, kuma kowa yana ganin cewa an danne masa haƙƙinsa, yanzu wata dama ta samu da zai tashi ya ƙwaci haƙƙinsa. To makamai za su ɗauka, kuma daman can akwai maleeshiya ɗinsu da suna da makaman. To daga ƙarshe ƙasar za ta rikice ne ta hargitse. To duk ƙasashen da suke maƙota babu wata ƙasa da za ta zauna kuma lafiya. Dan za a riƙa kwararowa cikin ƙasashensu, makamai suna yawo a hannun jama'a. Abinda yanzu muke gani a nan mun rasa ta inda za mu magance shi. To kaga babu wata ƙasa da za ta yi sha'awar haka. A yanzu samuwar wannan gwamnatin guda ɗaya ta Iran, ko da kuwa gwamnati ce da ƙasashen Larabawa nan lokaci a yi faɗa, wani lokaci a shirya, haka ake zaman, wani lokaci ana rigima, wani lokaci a shirya. Amma dai an san cewa da wata gwamnati ɗaya ake mu'amala. To amma yayin da aka ce babu wannan gwamnatin, to gwamnatoci ne za a yi a gurin. Kana mu'amala da gwamnati ɗaya wacce ka san in kana da matsala da ita, da ita kake da matsala, in kuka shirya kun shirya. Yanzu suka zama gwamnatoci ne, kuma dukkansu gwamnatoci ne na je ka na yi ka. Ka gaya min yadda za ka iya mu'amala da wannan. Abubuwa za su rikice. Saboda haka babu wata ƙasa da ta san abin da take yi da za ta yi sha'awar abin da yake faruwa a yanzu. Amma Bayahude sha'awar ya abin yana masa kyau, kuma daman abin da yake targeting kenan. Abin da yake targeting kenan. Shugaban ƙasa Amerika na yanzu shi kawai turo shi ake yi, akwai wanda suke juya shi daga ƙarƙashin ƙasa, kuma su ne manyan Yahuda na duniya. Su suke juya shi. Saboda haka Netanyahu abin da yake so shi ake yi. Da haka yanzu ya fara kai hare-hare, kuma abubuwa sun fara ɗaukan wani dimension wanda yake mai hatsarin gaske. Da haka dole mu yawaita addu'a, mu mun yi imani da cewa babu abin da zai gagari Allah.
Insha Allah.
Mun yarda da wannan, kuma akan wannan muke. Da haka za mu yi ta kiraye-kiraye akan a yi addu'a. Allah ya tsare al'ummar musulmi.
Amin.
Allah ya ba su kariya.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya mayar da martaninsa akan dukkan wani wanda yake ƙoƙarin kawo al'ummar musulmi cikas a duniya.
AMC Hausa, hasken al'umma.